وروحه وزكاه فطرته مبلغ صاحب القلب الحي الواعي، وطريق حصول هدايته أن يفرغ سمعه للكلام وقلبه لتأمله والتفكر فيه وتعقل معانيه، ويعلم حينئذ أنه الحق. والأول حال من رأى بعينيه ما دعي إليه وأخبر به، والثاني حال من علم صدق المخبر واستيقنه وقال يكفيني خبره وهو في مقام الإيمان. فالأول في مقام الإحسان، هذا قد وصل إلى عين اليقين وترقى قلبه منه إلى منزلة عين اليقين، وذاك معه التصديق الجازم الذي خرج به من الكفر ودخل به في الإسلام. وعين اليقين نوعان: نوع في الدنيا ونوع في الآخرة. فالحاصل في الدنيا نسبته إلى القلب كنسبة الشاهد إلى العين، وما أخبرت به الرسل من الغيب يعاين في الآخرة بالأبصار وفي الدنيا بالبصائر، فهو عين يقين في المرتبتين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan sabuwar Jami'ar Bayero da ke cikin garin Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 6 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 3 miladiya ta 2022. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Alfawa'id na al'imam al'allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na huɗu cikin wannan littafi. Malam yana ci gaba da bayanin fadar Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratu Qaf: inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Lalle a cikin wannan, wato abin da ya zo cikin wannan sura ko kuma abin da yake cikin Alqur'ani duka, la dhikra, lalle akwai wa'azi, liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da hankali, aw alqa as-sam'a wa huwa shahid, ko ya kasa kunne ya saurara, wa huwa shahid, alhalin yana halarce da zuciyarsa, yana halarce da zuciyarsa. To cikin bayanin da yake yi na kawo lafazin au a cikin ayar, la zikra liman kana lahu qalbun, alqur'ani da abin da ya kunsa wa'azi ne ga wanda yake da lafiyayyar zuciya, zuciyar da ta cika da tsoron Allah, zuciyar da take da ikhlasi, zuciyar da take da rai. Alqur'ani wa'azi ne gare ta. Au alqasama, ko kuma wanda ya tsaya ya saurara. To yi wa satin da ya gabata muka yi magana akan wato ɓangare na farko na mutane masu amfana da Alqur'ani, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya haske a cikin zuciyarsu, hasken fitra, halittarsu ta asali bata disashe ba, haskensu na asali bai lalace ba. To waɗannan da zarar suka ji Alƙur'ani, suka ji wa'azin da yake ƙunshi a cikinsa, suna miƙa wuya su yi imani ba tare da an sha wahala ba. Sannan sai wanda shi kuma fitrar tasa ta samu matsala, wato halittarsa ta asali ta samu gurɓacewa, Wasu abubuwa sun shiga tunaninsa na shubha, ko kuma sha'awa ta riga ta yi kanta akan zuciyarsa. To wannan yana buƙatar ya tsaya ya karkaɗa kunnensa ya saurara. Daga nan ne abin da yake sauraro zai masa tasiri, sai kaga ya amfana da abin da ya saurara na Alƙur'ani. Shine au alqasama wa huwa shahid, wato wanda ya kasa kunne ya saurara sannan ya halarto da zuciyarsa, wato bai zanto gafalalle ko rafkananne ba yayin da yake sauraro. Zuciyarsa ya nutsu guri guda, ya tattaro hankalinsa waje guda lokacin da ake karanta masa Alƙur'ani. To sai ka ga lokacin Alƙur'anin yana ratsa shi, yana shigarsa, sai ka ga ya amfane shi. To shine yake cewa minan nasi man la yakunu tammal isti'dad. Daga cikin mutane akwai wanda ba shi da cikakken shiri. Abin da yake nufi da ba shi da cikakken shiri shine fitrarsa, asalin halittar da Allah ya masa, ta samu tangarɗa. Kamar yadda muka faɗa a karatun da ya gabata, kowane ɗan adam Allah yana halittarsa ne da cikakkiyar halitta, fi ahsani taqwim, mafi kyan diri, mafi kyan halitta. Saboda haka daga zuciyarsa har gagga jikinsa Allah yakan masa ita da yadda idan gaskiya ta zo za ta ɗamfara a jikinta. To amma kuma wani lokaci abubuwa sukan bijiro ma wannan zuciya ta shiga cikin tangarɗa. Shaidanu za su riƙa yi mata waswasi da saƙe-saƙe, sawa'un shaidanu na mutane ko kuma shaidanu na aljanu. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Saboda haka akwai wahayin shaidan, akwai wahayin shayatinul ins, akwai shayatinul jin. To idan ya zanto wannan zuciya ta samu tangarɗa, to ba ta zanto mai cikakken shiri ba. Saboda haka zuciyarsa ba wacce take shirye ta fahimci abin da ake faɗa mata ba ne lokacin da ake karanta Alƙur'ani. Wa minan nasi man la yakuna tammal isti'dad wa'i alqalbi kamil alhayati, bai zanto mai cikakkiyar rayuwa ba. Fa yahtaju ila shahidin yumayyizu lahu bayna alhaqqi wal batil. To wannan yana buƙatar dalili, yana buƙatar dalilin da zai bambance masa tsakanin ƙarya da gaskiya. Yana buƙatar abin da zai gani na dalili, wanda wannan abin da zai gani shi zai sa shi ya fahimci abin da kake karanta masa, zai sa zai fahimci gaskiyar da ake faɗa masa, shi zai sa zai fahimci ƙaryar da yake kai ya bari. ولم تبلغ حياة قلبه ونوره وزكاء فطرته مبلغ صاحب القلب الحي الواعي. Rayuwar zuciyarsa da hasken zuciyarsa da tsarkin halittarsa ta asali bata kai irin ta mai zuciya rayayyar zuciya ba, wacce take kiyaye abin da ta shige shiga cikinta. Fa tariqu husuli hidayatihi, to shi wannan da bai zanto mai cikakken shiri ba, wanda zuciyarsa ta samu tangarda, fitrarsa ta samu tangarda, to hanyar samun shiriyarsa an yufarriga sam'ahu lil kalam, ya kakkaba kunnensa, ya kasa kunnensa, ya saurari maganar da ake gaya masa. Wa qalbahu, ya ba da zuciyarsa gaba ɗaya, lita'ammulihi wat tafakkuru fihi, dan yayi zuzzurfin tunani, yayi zuzzurfin nazari, yayi zuzzurfin tunani fihi, cikin maganar da ake karanta masa, wa ta'aqquli ma'anihi, ya fahimci ma'anoninsa. Fa ya'lamu hina idhin annahu alhaq, to daga lokacin zai gane cewa gaskiya ne. Saboda haka akwai buƙatar wanda zai shiryu da Alƙur'ani ya zanto ya kasa kunne, ya saurare shi saurara ta fahimta, sannan kuma ya halarto da zuciyarsa lokacin da yake karanta masa Alƙur'ani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa Alƙur'ani, duk da cewa an yi bayaninsa daki-daki, amma ba kowa ne zai iya fahimtar haka ba, sai ga mutumin da ya tsaya ya fahimci ma'anar abin da ake gaya masa kuma ya saurara. Allah subhanahu wata'ala a cikin farkon suratu Fussilat ya ce: Hamim tanzilul kitab min ar-rahmanir rahim, tanzilun min ar-rahmanir rahim.
Yace kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhiran fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijabun fa'mal innana 'amilun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce hamim tanzilun minar rahmanir rahim. Alqur'ani saukakke ne daga Allah mai rahama mai jin kai. Ce kitabun fussilat ayatuhu, littafi ne da aka yi bayanin ayoyinsa daki-daki, filla-filla. Qur'anan arabiyyan, alqur'ani ne kuma balarabe, wato da harshen larabci aka saukar da shi, abin karantawa ne cikin harshen larabci. Sai ce liqaumin ya'lamun, ga mutanen da suke wato sanin ma'anarsa, suke fahimtar abin da yake karantar da su. Bashiran wa nadhiran, alqur'ani mai bishara ne kuma mai gargaɗi ne, amma ba kowa ne zai fahimci an wato yi bayanin ayoyinsa daki-daki ba, ba kowa ne zai fahimci abin da yake ƙunshi a cikinsa na ma'anoni ba, sai wanda ya mika kansa ya tsaya ya saurara. Shi yasa ya ce fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un, yawancinsu suka bijire, don haka suka ƙi sauraro, ba sa sauraron abin da ake karanta musu, don haka sun rasa wani rukuni wanda sai da shi ne za a fahimci alkur'ani, shine sauraro, sauraro na fahimta. Wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilai, suka ce zukatanmu ma a cikin rufi suke, wato a rufe suke game da abin da kake kiran mu zuwa gare shi. Wa fi adhanina waqrun, akwai nauyi a cikin kunnuwanmu, wato kunnuwanmu a toshe suke, ba abin da muke fahimta daga abin da kake karanta mana. Wa min bainina wa bainika hijabun, tsakaninmu da kai akwai shamaki, saboda haka ba ma fahimtar abin da kake garantawa kuma ba ma ganin abin da kake faɗa. Don haka fa'mal, ka je ka yi aiki da addininka, innana amiluna, mu ma mai aiki da namu. Saboda haka suka kasa fahimtar alkur'ani saboda waɗannan dalilai da suka bujuro. Dalilin farko shine rashin ba da saurarensu ga abin da ake karantawa, sannan na biyu bijirewar zukatansu, sun ƙi sauraro, fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un, sun ƙi sauraro, sannan kuma zukatansu sun bijire. Ce wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilai, saboda ka sun rasa aw alqasam wa huwa shahid, sun rasa sauraro kuma sannan sun rasa halarto da zuciyarsu. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa idza dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura nahnu a'lamu bima yastami'una bihi idh yastami'una ilayka wa idh hum najwa idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Ubangiji ya ce idza qara'ta alqur'ana, idan ka karanta alqur'ani, Allah yake gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idan ka karanta alqur'ani ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, sai mu sanya wani shamaki mai sitircewa tsakaninka da waɗanda ba sa imani da ranar lahira. To sai mu sanya wata shamaki wanda zai kange tsakaninka da waɗanda ba sa imani da ranar lahira. Waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu, sai mu sanya murafa akan zukatansu su kasa fahimtarsa. Wa fi adhanihim waqra, mu sanya nauyi a cikin kunnuwansu, saboda haka abin da kake karanta musu baya shiga kunnuwansu. Ganin kake kamar suna sauraron ka, amma kuma abin da kake karanta baya zuwa kunnuwansu. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura, yayin da ka ambaci alqur'ani, ka ambaci Ubangijinka shi kadai a cikin alqur'ani, sai su juya baya suna masu bazama, wato sai su bazama, ba za su iya sauraron ayoyin alqur'ani da suke magana tauhidi ba, suke maganar kadai ta Allah. Allah ce nahnu a'lamu bima yastami'una bih, muna sane da irin yadda suke sauraron alqur'ani, irin sauraron da suke wa alqur'ani muna sani. Idh yastami'una ilayka, lokacin da suke sauraron ka kana karanta alqur'ani. Wa Idhum najwa, lokacin da suke tattaunawa a sirri a tsakaninsu. Idh yaqulu adh-dhalimuna, a lokacin da azzalimai suke cewa in tattabi'una illa rajulan mashura, ba wani kuke bi ba sai wani mutum sihirtacce. To kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa karanta musu alqur'anin da ake yi baya isa ga kunnuwansu, saboda kunnuwansu sun toshe, saboda sun ki imani, wato saboda sun bijirewa Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya sakanka musu da toshewar kunnuwa, sai zanto qur'anin baya zuwa zukatansu, baya zuwa kunnuwansu, sannan zukatansu kuma a rufe ruf, qur'anin baya shiga. Ashe kaga sai da kyakkyawan sauraro da kuma buɗaɗɗiyar zuciya lokacin da ake karanta alƙur'anin, sannan ne zai yi tasiri. Amma yayin da ya zanto ana karantawa amma mutum sauraron da yake yi ba na sauraro ne na fahimta ba, sannan zuciyarsa ba ta gurin lokacin da ake karanta alƙur'ani, ta tafi can wasu sake-sake da wani tunani can daban yayin da ake karanta alƙur'ani, to wannan ƙur'anin ba zai masa tasiri ba, ba zai shiga cikinsa ya masa tasiri ba, ballantana aikinsa ya bayyana a cikin gaɓoɓinsa, ba za a gani ba. Dole sai an haɗa duka waɗannan abubuwa biyu. Allah ce wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih fa a'rada anha wa nasiya ma qaddamat yadah. Wane ne yafi zalunci kamar wanda aka karanta masa, aka tunatar da shi ayoyin ubangijinsa, amma kuma ya bijire ya manta abin da hannayensa suka gabatar? Don haka wanda ya zanto ba ya da cikakken shiri na ya karɓi shirar alƙur'ani ko ya fahimci alƙur'ani, to yana buƙatar waɗannan abubuwa guda biyu, wanda su ne a nan Ibn al-Qayyim yake faɗa: an yufarriga sam'ahu lil kalam, ya kasa kunnensa ya saurara. Aka ce saurara, ana sauraro na fahimta, ya kasa ya saurara na fahimta, ba wai kawai sautin ya riƙa zuwa kunnensa ba. Dan sautin ya ji kunnensa amma ba da niyyar ya fahimta ba, wanda ma ba zai amfani shi ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kal ladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Ce wa la takunu kal ladhina qalu sami'na, kakku zama kamar waɗanda suke cewa min ji. Allah ce wa hum la yasma'un, amma kuma ba faji suke ba. Inna sharra ad-dawab 'inda Allah as-summu al-bukmu alladhina la ya'qilun. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. Sauraka mafi sharrin masu tafiya a bayan ƙasa, in ji Allah, su ne kurame bebaye waɗanda ba sa sauraro, wanda ba sa hankalta. Walau alima Allahu fihim khairan, da Allah ya san akwai alheri tattare da su, la asma'ahum, da ya jiyar da su. Walau asma'ahum, ko da ya jiyar da su ɗin, za su juya baya suna masu bijirewa. To saboda haka akwai buƙatar halarto da zuciya, wato bayan sauraron akwai buƙatar halarto da zuciya, shine au alqasama wa huwa shahid. To shine malam ya ce fal awwalu halu man ra'a bi ainihi. Fal awwalu, na farko halinsa shine halin wanda ya gane wa idansa, ma du'iya ilaihi, abin da aka kirawo shi zuwa gare shi, wa ukhbira bihi, aka bashi labari. Wato kamar yadda ake cewa gani ya kurji, shi wannan gaskiyar ya gani baro-baro, saboda haka baya buƙatar sai ya nemi dalilai kafin ya yadda, saboda idansa ya nuna masa, idansa ya nuna masa, ya gani da idansa. Saboda haka shi ba zai buƙaci dalili ba, ba sai ka kawo masa dalili na ɗaya, na biyu, na uku sannan zai yarda ba, sannan zai gamsu ba. A'a, ganin da yayi ya ishe shi. Sannan wasani halu man alima sidqal mukhbiri wa tayaqqanahu. Na biyunsu kuma shine halin wanda ya gane gaskiyar mai ba da labari, ya fahimci gaskiyar mai ba da labari, ya kuma tabbatar da gaskiyarsa. Wato na farko wanda shi hasken da yake zuciyarsa ya sanya shi kamar ya gani da ido ne, baya buƙatar dalili, shine liman kana lahu qalbun. Shi hasken da yake cikin zuciyarsa kamar ya gani da ido ne, ka shahidi bil ayan, Don haka yana da ainul yaqin, baya buƙatar sai ba ka bashi wata hujja sannan ya yarda da abin da ake faɗa masa, zuciyarsa ta gane masa. Na biyu kuma, shi yana dogara ne da yarda da mai bashi labari, mai bashi labarin abin da ake faɗa masa na cewa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ka yi imani da Allah mai sifa kaza, mai sifa kaza, akwai mutuwa, bayan mutuwa akwai zaman kabari, akwai ranar lahira, akwai kaza, akwai kaza. Wannan zai yi imani ne da abin da ake faɗa masa idan ya yarda cewa mai faɗa masa gaskiya yake faɗa masa. Ya dogara ne da gaskiyar mai bashi labari, amma ba da idan sai gani ba. Wannan shine ilmul yaqin. Ya samu ilimi na yaqini amma ba ainul yaqini ba. Fa huwa fi maqamil iman. Wa qala yakfini khabaru. Yayin da ya ji ya yarda da cewa mai bashi labarin nan mai gaskiya ne kuma gaskiya ke faɗa masa, sai ce to labarin da ya bani, da ya faɗa min ya ishe ni, na yarda da abin da yake faɗa min, na yi imani. Fa huwa fi maqamil iman, don haka shi a matakin imani yake. Sannan wal awwalu fi maqamil ihsan, shi kuma na farko a matakin ihsani yake, kamar yadda aka sani a hadithin Jibril mashhuri wanda Imam Muslim ya ruwaito daga Umar Ibn al-Khattab. Mala'ika Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil iman, faɗa mun menene imani. Ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da Allah, kai imani da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa, kai imani da ranar lahira, kai imani da kaddara mai kyau ko mara kyau, mai daɗi ko mara daɗi. Wannan shine matakin imani. Mataki na gaba shine matakin ihsani. Shine ya tambaye shi, wa akhbirni anil ihsan, ka bani labarin menene ihsani. Shi kuma ce an ta'budu Allah ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta wa Allah tamkar kana ganin sa ido da ido. In baka ganin sa, ka bauta masa da jin cewa fa yana ganin ka. Saboda haka matakin ihsani yana sama da matakin imani. Shi matakin ihsani mataki ne da mutum yake halarto da Ubangiji gaba gare shi, yana bauta wa Allah kamar gashi a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, yana ganin Ubangiji da ido, suna arba. Kuma shi ma wannan mataki ne guda biyu, akwai matakin mushahada, akwai matakin muraqaba. Shi kansa ihsani hawa biyu ne. Akwai ihsani mataki na mushahada, an ta'budallaha ka'annaka tarahu, ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Idan baka iya kaiwa ga wannan ba, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To wannan shine mataki na muraqaba, ka bauta wa Allah da jin fa cewa yana ganin ka. Galibi a matsayi na imani duk mun yi imani da haka, mun yi imani da cewa Allah yana ganin mu. Muna jin cewa duk abin da muke yi Allah subhanahu wataala sami'un basir ne, wa huwa sami'ul basir, yana ji yana gani. To amma kuma ba kasafai mukan yi bautarsa ba kamar muna ganin shi gashi yana ganin mu yana jin mu. Bautar mu daga Allah subhanahu wataala takan kasa wannan matakin, mataki na muraqaba. Duk da cewa a imani a zuciya mun yi imani, amma kuma a aikace wajen bautar Allah ba tilas ba ne, ko kuma in ce ba kowa da kowa ba ne yake iya kaiwa wannan matakin. Dole ne idan aka ce ga wani wanda yake kake ganin girmansa, ko kake jin tsoronsa, ko kake fatan wani abu a gunsa, ya baka wani aiki ya sa ka a gaba, to babu shakka ana sa ran cewa za ka tsaya ka inganta aikin nan domin ka samu ƙarin soyayyarsa, ko kuma ka guje wa kamunsa, ka guje wa fushinsa. Za ka inganta aikin. Saɓanin a ce kana yi amma baya ganinka, baya tare da kai, baya gabanka, baka gaban shi, ba lalle ne ka tsaya ka inganta aikin ba, ko da kuwa kana jin tsoronsa.
To haka ake so ka bauta wa Allah. Saboda haka wanda yake da cikakkiyar halittar, wato zuciyarsa take lafiyayya kuma yake da cikakkiyar rayuwa, kamilul hayati, to wanda yana bautawa Allah ne da mataki na yaqini, na ainul yaqini, mataki na kamar ya gani da idansa. Sabanin wanda shi kuma ya zanto ya dogara ne da labarin mai bada labari, da gaskiyarsa a wajensa, da yadda da shi da yayi, ya amince da abin da ya faɗa masa, to wannan shi zai bauta wa Allah ne a mataki na ilmul yaqin, ilimi na sakankancewa, na tabbaci da yake da ya samu cewa wannan mutumin da ya bashi labari haka yake. To waɗannan matakai guda biyu, ilmul yaqin da kuma mataki na haqqul yaqin, afwan, mataki na ainul yaqin, dukan su matakai ne da mu'minai suke kaiwa gare su. Mataki na ilmul yaqin, duk wani mumini da ya yarda da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya yarda da gaskiyar abinda Allah subhanahu wataala yake bada labarin sa, to babu shakka wannan zai taka wannan mataki na ainul yaqin, na ilmul yaqin, ya samu sakankancewa. Shi mataki na ilmul yaqin mataki ne wanda babu sofanin shakka a cikinsa, babu shakka a cikinsa. Shi yasa ya zama yaqini, domin in akwai shakka to ya tashi daga zamantowarsa yaqini, sai ya zanto mutum baya wato kokwanto game da abin da ake gaya masa, baya da tababa. Da zarar za a karanta masa faɗar Allah ko faɗar manzansa sallallahu alaihi wasallam, zai yi imani, ya miƙa wuya, zai yi aiki da abin da ya saurara ba tare da ya yi shakka ba. To waɗannan su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin su kuma ya ce su ne suke kan shirya. Allazina yu'minuna bil ghaibi, alladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. سيتي أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Su ne waɗanda suke yin imani da gaibi. Imani da gaibi ya haɗa da imani da Allah, domin Allah gaibu ne, abinda idan ka bai riska ba, sai dai ka riske shi da dalilai da suke nuna samuwarsa, suke nuna kaɗaitakarsa. Saboda haka shi ya fi zama kowane irin gaibu ya fi zama gaibu. Sannan sauran abubuwa da suka faku daga ganinka ko jinka ko suka faku daga dukkan hawas ɗinka guda biyar. Imani da ranar lahira tun daga zaman kabari, tashi da abubuwan da duk za su biyo baya har zuwa shiga aljanna ko shiga wuta, wanda duk yana cikin imani da gaibi. Sannan Allah ya faɗi abin da suka yi na aiki da abin da suka yi imani da shi, suka tsayar da sallah, suka bada, suka ciyar daga abin da aka azurta su da shi. Sai ce walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, waɗanda suke imani da abin da aka saukar maka da abin da aka saukar gabaninka, wa bil akhirati hum yuqinun. Ce waɗannan su ne kuma suka sakankance, wato suke da yaƙini dangane da lahira, suka tabbatar cewa akwai ranar lahira, akwai tsayuwa gaban Allah, akwai hisabi, akwai wuta, akwai aljanna. To waɗanda suke da wannan yaƙini, Allah ce ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗannan su ne suke kan shiriya ta ga ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne suke samun babban rabo. Wato babu wanda yake samun cikakkiyar shiriya sai waɗannan, babu wanda yake samun cikakken babban rabo sai waɗannan. Su ne waɗanda suke wato amfanuwa da ayoyin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya a ƙasa da sama, ayoyin Ubangiji da hujjojin da suke nuna kaɗaitakarsa. Su ne waɗanda kullum suke iya jan hankalinsu su fahimci lalle akwai Allah wanda yake tsaye a kanmu da dukkan abin da muka aikata. Wa fil ardi ayatun lil muqinin, Allah ce a ƙasa akwai ayoyi amma lil muqinin, ga waɗanda suke da yaƙini.
Suke jin abin da ake gaya musu tabbas gaskiya ne. Shi yasa za mu ga kafirai, Ubangiji subhanahu wataala ya kora maganar yaƙini tare da su, domin zuciyarsu cike take da tababa da shakka. Wa idza qila inna wa'da Allahi haqqun was-sa'atu la rayba fiha qultum ma nadri ma as-sa'a in nadhunnu illa dhannan wa ma nahnu bimustayqinin. Idan aka ce da su inna wa'da Allahi haqq, idza qila inna wa'da Allahi haqq, aka ce ai alkawarin Allah gaskiya ne, akwai mutuwa, akwai tashi, akwai hisabi, akwai kaza kaza, to za su ce wasa'atu la raiba fiha, kuma akwai alkiyama tana nan tafe, babu kokonto a cikinta. Qultum, sai ku ce ma nadri masa, mu ba mu san me ce ma alkiyama ba, inna dhunnu illa dhanna, zato kawai muke, tsammani ne kawai, wa ma nahnu bimustaqinin, amma ba mu da tabbas. To kaga waɗannan ba su da yaƙini tare da su, don haka abin da ake gaya musu ba zai musu amfani ba. Don haka shi yaƙini a tare da jiki kamar ruhi ne, kan ruhi bi manzilatil jasad, haka yake abin nan matsayin wato yaƙini a tare da imanin mutum. Idan aka ce imani babu yaƙini, kamar a ce gangar jiki ne babu rai a tare da ita. Kasan ba za ta samu, ba za ta amfana ba, ba za ta wato amfana da komai ba. To haka nan idan aka ce ga mutum ba yaƙini tare da shi, to babu abin da kuma zai amfana da shi. Shi yasa idan haƙuri ya haɗu tare da yaƙini ake samun shugabanci a addini. Idan ya zanto mutum ya samu haƙuri da ma'anar haƙuri, haƙuri da ma'anarsa mai faɗi. Yawancinmu idan aka ce haƙuri suna nufin a zalunce ka, ka ce ka yafe ko ka kau da kai, haka kawai aka fahimci ma'anar haƙuri. Shi kuma haƙuri yana da faɗi. Haƙuri, ka yi haƙuri ka ba Allah, ka yi haƙuri ka bar saɓa masa, ka yi haƙuri in wata ƙaddara ta same ka, ka sadu da ka miƙa wuya, ka yarda cewa daga Allah ne. Wannan shine haƙuri. An ce mutum mai haƙuri ne, ma'ana mutum yana haƙurƙurtar da kansa akan bin Allah. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Saboda zai haƙurƙurtar da kansa akan bin Allah, sannan zai haƙurƙurtar da zuciyarsa akan ƙin biye mata. Duk abin da take so wanda ba mai kyau ba, zai ba ta haƙuri, ba zai yi ba. Sannan in wani abu mara daɗi ya same shi, ya haƙuri. To haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce waja'alna minhum a'immatan yad'una, waja'alna minhum a'immatan yahduna bil haqqi lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Yahduna li amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Allah subhanahu wata'ala ya ce waja'alna minhum a'immatan, muka sanya daga cikin su shugabanni, yahduna bi amrina, da suke shiryuwa da umarninmu, wato suke bin umarninmu sau da kafa, lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinu, suka zanto masu sakankancewa da ayoyinmu. Saboda haka ake cewa bis sabri wal yaqini tunalu al imamatu fid din. Yayin da mutum yake da haƙuri kuma ya samu yaqini, tabbaci, to da wannan ne yake samun shugabanci a addini. Saboda haka al-yaqin shine ruhu al-a'mal al-qulub, duka ayyukan zukata, tawakkali, fata, kyakkyawan fata wajen Ubangiji, mai da al'amari ga Allah, ruhin su shine yaqini, samun wannan tabbaci a cikin zuciya. Kamar yadda su kuma a'malul qulub su ne ruhin ayyuka da gaɓoɓi. Ayyuka na zukata su ne ruhi da ayyukan gaɓoɓi da muke yi, sallah, azumi da zakka da sauransu. To duk wanda zuciyarsa ta kai martaba ta yaƙini, to babu shakka za ta cika da haske, za ta cika da haske, za ta cika da farin ciki da annashawa. Don haka da zuciyar nan zai riƙa ganin abin da zai gani kamar da ido ya gan shi, kamar da ido ya gan shi, abin da zai gani da zuciyarsa ya samu tabbaci da cewa lalle akwai shi, zai zauna a masa zuciya kamar ya gani da idansa ne, kamar ya gani da idansa. Saboda haka ba zai tababa ba.
Yayin da duk aka ya ga gaskiya kawai zai bi ta. To shine matakin farko da yake faɗa, matakin na farko wanda shi ya samu wannan yaƙinin har ya kai ga mataki na ainul yaqin. Saboda haka abin da duk zai zo masa kawai na gaskiya baya buƙatar wani dogon bayani, zuciyarsa za ta fahimci wannan gaskiyar. Haka nan in ƙarya ta bujuro zai gane ta, ba zai buƙaci wani dogon bayani ba. To wannan shine maqamin ihsani kamar yadda ya faɗa nan, shine maqamul ihsan, maqamul mushahada. Maqamul mushahada wato maqami ne na mushahada. Yayin da mutum zuciyarsa ta kai wannan mataki, kamar shine wanda ya tabbatar da kalmar shahada da muke cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kalmar shahada ashhadu kamar ka halarci abu ne ka gani da idanka. Saboda haka wanda ya taka mataki na ihsani shine wanda ya cika ma'anar kalmar shahada. Amma da yawan mu ashhadu din mu a alamu ce, a alamu ne Allah ilaha illallah, ba ashhadu din ba. Tunda ashhadu shine kamar na gani wa ido na babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. To mutumin da ya taki wannan matakin da riƙa ganin gaskiya a gabansa kamar gani na ido, da zuciyarsa kamar gani na ido, to wannan shine ya cika ma'anar kalmar shahada. Shi yasa a cikin Manazilus Sa'irin na Abu Ismail al-Harawi da yake ta'arifin abin da ake nufi da ilmul yaqin, sai ya ce qabulu ma zahara min al-haqqi wa qabulu ma ghaba lil haqqi wal wuqufu ala ma qama bil haqqi. Qabulu ma zahara min al-haqq, karɓar gaskiyar da ta bayyana, sannan wa qabulu ma ghaba lil haqqi, sannan kuma da karɓar abin da ya ɓuya na gaskiya, sannan kuma wal wuqufu ala ma qama bil haqqi, da kuma tsayawa akan abin da ya tsaya na gaskiya. To abin da yake nufi da waɗannan ibarori a nan, yana so ya maka bayanin me ake nufi wato da wato rukunnan ilmul yaqin. In aka ce kana da ilimi na tabbaci na sakankancewa, waɗannan rukunnan ake nufi. Qabulu ma zahara min alhaq, duk abin da ya bayyana na umarnin Allah ko na haninsa ka karɓe shi, ya zanto kana aiki da umarnin Allah da haninsa, shine aiki da shari'ar Allah. Abin da Allah ya ce a yi ka yi, abin da ya ce ka a bari ka bari. Wannan shine rukunin farko daga cikin rukunan ilmul yaqin. Ka yi aiki da shari'ar Allah, ka karɓi dokokin Allah, ka karɓi umarninsa, ka guje wa haninsa. Sannan kuma wa qabulu ma ghaba lil haqq, duk abin da kuma ya ɓuya gare ka na gaibu da Allah ya ba da labarinsa a bisa harshen manzanninsa a littafinsa ko a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka karɓa hannu biyu ka yadda ka bi ƙauya. Duk wani abin da idan ka bai gan shi ba amma kuma Allah ya ba da labarinsa, manzansa ya faɗa, to kada a same ka cikin masu tababa ko su riƙa ɗaga ƙafa suna ajewa, suna kokonto, suna tababa. Kakka samu wannan. Da zarar aka ce daga Allah ne, Allah ne ya faɗa, manzansa ne ya faɗa, to kawai kai imani. Shine qabulu ma ghaba lil haqq. Sannan wa qabulu ma qama lan wal wuquf ala ma qama min al haqq, ko wal wuquf ala ma qama bil haqq, shine duk sifofin Allah da suka tabbata sifar Allah ce a sunnar Allah, a littafin Allah ko a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka tsaya akan su. Kada ka kore wa wata Allah sifar sa da ya sifanta kansa da ita. Kar ka kore masa wata sifa da annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya sifanta shi da ita. Kada ka yi tababa akan abin da Allah ya sifanta kansa da shi. Dukkan wata sifa ta kamala ka tabbatar da cewa Allahu aula biha, ya fi kowa cancantarta, domin shi ne wahibul kamal, shi yake ba ma wani kamala. To ya zai ba wani kamala shi kuma ya hana kansa?
Saboda dukkan wata sifa ta Allah ya sifanta kansa da shi, kada ka kore masa, kada ka ja akan sifar Ubangiji, kamar yadda wasu suka ja akan sifofin Allah subhanahu wataala har suka kore masa sifar ji da gani da sauran sifofinsa. Domin wannan suna ƙoƙarin su ainihin kawarwa da Allah duka wata sifa ta kamala, a yayin da su kuma suke tunƙaho da cewa sun siffata da waɗannan sifofi na kamala. To idan mutum ya zanto ya samu ilmul yaqin a ɓangaren shari'a, ya samu ilmul yaqin a ɓangaren gaibiyat, ya samu ilmul yaqin kuma a ɓangaren tauhidi, asma'illahi wa sifatihi wa af'alihi, to wannan shine ya samu cikakken ilmul yaqin. Waɗannan rukunai su ne suke tabbatar da abin da ake kira ilmul yaqin. Yayin da mutum ya rasa wannan, to ya rasa su. Saboda haka za mu ga shi ilmul yaqin yana ginuwa ne akan abin da ka saurara daga wanda ka yarda da shi, ka amince masa. Abin da ka saurara daga mutumin da ka amince da shi, ka yarda da shi, ka tabbatar da gaskiyarsa, akan nan ne ilmul yaqin yake ginuwa. Ka saurari maganar nan daga wanda ka yarda da shi, ko kuma akan nazari da bincike da bin ƙwaƙwaf, bibiye-bibiyen dalilai, har wannan dalilin ya tsaya maka cewa eh, lalle abin nan akwai shi. To wannan shine ilmul yaqin. Yana kafuwa ne akan as-sama wan nazar, ko kuma awin nazar wal qiyas. Shi kuma ainul yaqin, abin nan, ainul yaqin shi kuma tajriba ce, tajriba ce, wato ka gwada, lalle ka ji abin a tare da kai. To wannan shine ainul yaqin. Sai haqqul yaqin, wannan kuma shine ka shiga cikin abin, ka tsunduma. Wancan ka gani, wannan kuma ka tsunduma ciki, ka zama da abin tare da kai. To wannan shine haqqul yaqin. Shi wannan haqqul yaqin, in ba annabawa da manzanni ba a duniya, ba wanda yake kaiwa gare shi. Wannan sai a lahira. Shi haqqul yaqin, shi yasa ban mai maganar sa ba. Shi haqqul yaqin wannan sai a lahira. Anan ana iya samun ainul yaqin, amma haqqul yaqin wannan sai an abin nan, sai an shiga aljanna sannan zaka yi din inna hadha lahu haqqul yaqin. Kaga Allah subhanahu wataala lokacin da ya faɗi haqqul yaqin a alqur'ani, ainul yaqin da ilmul yaqin da ainul yaqin, suratul takathur, alhaakum at-takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha aynal yaqin. Saboda kaga ilmul yaqin, ka samu tabbaci cewa eh, lalle akwai lahira, akwai wuta. Ainul yaqini a ganta, shine ce latarawunnaha ainul yaqin, za ku ganta ido da ido. Wa ra'al mujrimuna an-nar fa dhannu annahum muwaqi'uha wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, ba ita ba, lil muttaqin, wa burrizatil jahim lil ghawin. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahim lil ghawin. Lokacin da za a matso da aljanna ga masu takawa, kaga za su ganta, sannan ita ma jahannama a fito da ita a nuna ta. To wannan ainul yaqin kenan, a ainul yaqin kenan, an gani da ido ga su nan. To kaga shigar aljanna, shiga aljanna kuma wannan sai an je lahira, sai an je lahira. Amma a duniya wasu sukan samu ainul yaqin da zai zanto musu a zuciya kamar gani na ido, bal ma za su ji abin tare da su, za su ji halin da suke bautawa Allah subhanahu wataala hali ne na abin nan. Ibn Taymiyyah yana da risala a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 10, shafi na 645, da ya magana akan waɗannan abubuwa guda uku, inda ya ta'arifin mai ake nufi da ilmul yaqin da ainul yaqin da kuma haqqul yaqin. Ce ilmul yaqin, ce kamar mutum ne bai san zuma ba, sai wani ya bashi labarin zuma, ya yadda da mai bashi labarin, ya yadda akwai zuma, wani abu ne mai zaki.
Ainul yaqin sai ya zo ya nuna masa, to kaga zuman nan da nake baka labari. To kaga nan ya wuce labari, yanzu ya zama gani da ido. Haqqul yaqin shine ya dandana, ya dandana zumar. Kaga yanzu ba magana ce ta labari ba, yanzu magana ne da shi jikinsa kansa zai bashi labari. Inda ji yayi, in kuma yanzu gani yayi, to yanzu kuma ya dandana. To dandana wannan ita ce haqqul yaqin. To duk wanda ya samu wato a duniya zai iya samun wato ainul yaqin, ya riƙa jin abin a zuciyarsa, ya riƙa jin daɗin abin a ransa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa thalathun man kunna fihi faqad wajada halawatal iman, halawatal iman an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allah min kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Hadisi ne sahihi cikin sahihain, hadisin Anas dan Malik. Annabi yake cewa abu uku wanda duk suka zanto tare da shi, to za samu ɗanɗano na zaƙin imani, wato zai riƙa jin zaƙin imani kamar ma ya lasa zumar. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, yaso Allah da manzansa sama da kowa. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, yaso mutum ba dan komai sai dan Allah. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri, ya kyamaci komawa ga kafirci bayan Allah ya kuɓutar da shi, kamar yadda yake kyamar a jefa cikin wuta, kamar yadda ba zai so a jefa shi cikin wuta ba, ya ji baya son ya koma ga kafirci. Mujalladi na 10 shafi na 645. Eh, na'am, na'am, na suluk. To saboda haka wasu sukan ji wannan halawa din, zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin rasulan. Nabi ce ya dandani dandanan imani wa man radiya billahi rabban, wanda ya yarda da Allah a matsayin ubangiji, wa bil islam bi muhammadin rasul, wa bil islam dinan, ya yarda da musulunci a matsayin addini, ya yarda da annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo. Shi yasa wasu bayan Allah, saboda irin yadda suka samu yaƙini a zuciyarsu, ba sa kokonto cikin abin da suke kai, ya zanto ibadar da suke yi daɗinta suke ji, daɗinta suke ji. Har ma wani daga cikinsu, kamar yadda Sheikhul Islam yake cewa, yana faɗa: laqad kuntu fi halin aqulu fihi law anna ahla aljannati fil jannati ala mithli hadhihi alhal lakanu fi atyab aish. Nakan zanto cikin wani hali na bautar Allah da irin daɗin da nake ji, har nakan ce kai, idan da ya zanto 'yan aljanna ma a cikin aljanna suna jin wannan, lalle suna cikin rayuwa mai daɗi. Wato saboda daɗin bautar Allah da yake ji, yake jin cewa ko 'yan aljanna suka samu wannan, to sun gama morewa. Yakan ce, wani yakan ce: laqad tamurru ala qalbi, laqad tamurru ala qalbi awqatun yarqusu fiha taraba. Wasu lokuta sukan zo wa zuciyata saboda daɗi har zuciyar ta riƙa rawa, wato ta riƙa taka rawa. Ga mutum yana rawa ya samu abin da yake so. To haka zuciyata take taka rawa saboda daɗin da nake ciki. Wani yana cewa: la ahlul layli, la ahlul layli fi laylihim aladhu min ahli lahwi fi lahwihim. Masu tsayuwar dare dan Allah a cikin darensu sun fi jin daɗi sama da masu sharholiya a wajen sharholiyarsu. Yadda waɗanda suke sharholiya a wurin sharholiyarsu suke jin cewa ba kamar su, suna jin daɗi, to waɗanda suke tsaye cikin dare suna sallah gaban ubangijinsu sukan ji daɗi fiye da waɗancan da suke sharholiyarsu. To saboda haka dukkan wani abin da za a faɗa da baki ba zai shi ita ibara, kamar da Sheikhul Islam yake faɗa, ibara tamthil ne, kwatance ne, amma wanda ya shiga abin ya ratsa zuciyarsa shi zai baka labari.
Wanda abin ya ratsa zuciyarsa. To wannan kuma shine wanda zai baka labari. Tana da wuya wani abu ya shigo cikin zuciyarsa ya masa wasa da zuciya. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi, lokacin da Hiraq abin Abu Sufyan, Hiraqal sarkin Rumawa a Sham, ya kirawo Abu Sufyan dan ya yi masa tambaya game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga cikin tambayoyin da ya masa, ya tambaye shi cewa shin akwai wani mutum ɗaya daga cikin mabiya mutumin nan, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake ridda ya bar addininsa saboda baya son addinin bayan ya shiga ciki? Hal minhum min ahadin man yartaddu an dinihi sukhtatan li dinihi? Akwai wanda zai shiga addinin kuma daga baya ya ji baya son addinin ya bar yayi ridda? Abu Sufyan ya ce a'a. Ya ce to haka imani yake idza khalatat bashashatuhu alqulub. Haka imani yake idan haskensa ya gaure da zuciya, yana da wahala wani abu ya shige shi ya yi masa tasiri. Saboda haka akwai halawa, akwai daɗi da mutum yake samu da farin ciki a cikin imaninsa yayin da ya zanto yana da wato yaƙini a cikin abin da yake wato ya yi imani da shi. Saboda haka yana jin daɗi da wannan, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kace da falala Allah da rahamarsa, da wannan su farin ciki. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Idan aka saukar da sura, daga cikin sai ce waye daga cikin ku wannan ya ƙara masa imani? Wanda suka yi imani, fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Sai wannan sura ta ƙara masa imani, wa hum yastabshirun, suna farin ciki da wannan abin da suka yi imani da shi, wato su samu ladda. Ita ladda, ita jin daɗi yana biyo soyayya ne, kamar yadda Sheikhul Islam yake faɗa. Alladzatu da'iman tatba'u al-mahabba. Abinda ka so soyayyar ta kama a zuciyarka shine kake jin daɗin sa. Wannan a komai. Shi yasa a cikin wancan hadisi na Anas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun man kunna fihi wajada halawatal iman, sai ce an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi. Ya zanto Allah da manzansa ya fi so. Don haka waɗanda suka fi son Allah, to su suka fi jin daɗin bautarsa, saboda soyayya, saboda daɗi yana biyo bayan soyayya ne. Wannan a komai, ko ga aure, mutumin da zai auri wanda yake so ba ɗaya yake da wanda zai aura masa wanda baya so ba. Wanda za ta auri wanda take so ba ɗaya take da wanda zai aura mata wanda ba ta so ba. Saboda daɗin rayuwar aure ba za ta zama daidai ba yayin da ya zanto akwai soyayya da babu soyayya, ba za ta zama daidai ba. Saboda ka ita lazza ɗin tana biyo soyayya ne. Shi yasa waɗanda suka fi kowa san Allah suka fi kowa jin daɗin bauta masa. Shi yasa waliyan Allah suka fi kowa jin daɗin bauta masa. Ibrahim ibn Adham yana cewa law ya'lamu al-muluk wa abna'ul muluki ma nahnu fihi min an-na'im lajaladuna alayhi walau bis-siyat. Da a ce masu mulki da 'ya'yansu sun san irin ni'imar da muke ciki a lokacin, sun zauna, sun fita ne bayan gari, suka zauna, suka buɗe gurasa su suka ci, iya wannan gurasa suka ci, suka sha ruwa, amma kuma wani daɗi da suke ji saboda kasancewarsu tare da Allah. Sai yake cewa da a ce masu mulki da 'ya'yansu sun san irin ni'imar da muke ciki, da sun yi rigima wajen su ƙwace mana koda da bulala ne. Wato ba za su ban mu ji wannan daɗin ba, sai sun yi za su raba mu da su saboda mu talaka ne, amma ba za su san daɗin da muke ciki ba. To shi yasa wanda yake da tajriba ya ba da zuciyarsa ga wani Allah wajen neman wata buƙata, wataƙila ya sha wahala akan nemanta, ya kashe masa kuɗi, ya yi masa hidima, ƙarshe kuma bai samu abin da yake so ba, zai kwana ya tashi cikin baƙin ciki da ɓacin rai.
Ko kuma in ya samu abin da yake so, zai riƙa kwana da tashi cikin fargaba da tsoro kada ya rasa. Ba daidai yake da wanda zuciyarsa ya rataya ta ga Ubangiji ba, samunsa da rashin sa gurin Allah yake nema. Saboda haka wannan yana kwanciya hankalinsa a kwance, ya tashi hankalinsa a kwance, ba zai tashi cikin damuwa da bakin ciki ba, saboda ya san komai daga Allah ne kuma shi yake bashi. Saboda haka zai ji samara jin daɗin tawakkali tare da shi. To haka nan wancan da ya sha wahala, in ya dawo ya karɓi tawakkali ya koma ga Allah, to shi ma zai ji daɗin abin, saboda yana da wata tajriba a baya da ta nuna masa irin abin da yake ciki, wato abin da yake ciki na nema gurin wani Allah ba wani abu ne mai kyau ba. Shi yasa a nan malam yake ce mana: wal awwalu fi maqam al ihsan, hadha qad wasala ila ilmi al yaqin wa taraqqa qalbuhu minhu ila manzilati ayn al yaqin. Ya samu ilimin yaqini da zuciyarsa ya kai matakin ainul yaqin, saboda in abin da zuciyarsa take gane masa na gaskiyar abin da yake gani daidai yake da abin da ido yake nuna masa. Wa dhaka ma'ahu at-tasdiqul jazim, wancan kuma gaskatawa yayi, ya yarda da mai bashi labarin, baya da shakka akan sa. Kharaja bihi min al-kufri wa dakhala al-islam, ya fita da shi daga kafirci ya shiga musulunci. Ya yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ya yarda da abin da ya zo masa da shi, don haka ya shiga musulunci da wannan. Amma ba ɗaya suke da wancan ba. Fa ainul yaqini naw'ani, ainul yaqini iri biyu ne. Akwai wanda yake nau'in fi duniya, nau'i ne na nan duniya, nau'i na nan duniya wanda shine zaka samu a zuciyarka, ka riƙa ganin kamar ma ka ga abin da idanka. An ta'budallaha ka annaka tarahu. Ai ganin Allah sai an je lahira za a ga zatin Ubangiji, za a ga wajhul karim. Amma a nan zuciyarka kana jin kamar kana ganin sa, kaga nau'i ne na yaqini a duniya. Sannan kuma akwai wani na lahira, shine yayin da kaga Ubangiji. Haka nan kana bautar Allah kamar ga aljanna nan, kai ma kana ma jin ta kamar a cikin ta kake, kaga wannan ainul yaqin ne a nan. Akwai kuma wanda zaka gani a lahira, shine wa uzlifatil jannatu lil muttaqin ghayra ba'id, zaka ganta ga ta nan an matso maka ita kusa. Falhasilu fi dunya nisbatuhu ila alqalbi ka nisbati shahidi ila al'ayn. Ainul yaqin da kake samu a nan duniya, alaƙarsa da zuciya kamar alaƙar abin da kake gani da ido. Abin da zaka gani da ido ainul yaqin ne, kamar da muka yi misali, zumar da za a nuna maka ita bayan an baka labarin ta ka yarda da ita. To amma a nan ba a nuna maka ka gani ba, amma da zuciyarka ka gani. Saboda haka ainul yaqini a nan duniya kamar gani ne na ido, alaƙarsa a zuciya kamar gani ne na ido. An fahimci wannan gabar? Wa ma akhbarat bihi ar-rusul min al-ghaibi, duk abin da annabawa suka ba da labarin sa na gaibi, yu'ayanu fil akhirati bil absari, a lahira za a ganin shi, za a gansa ido da ido. Wa fi dunya bil basairi, amma a duniya da basira za a gani. Wannan shine ainul yaqini a nan duniya, abin da zaka gani da zuciyarka. Ainul yaqini a lahira kuma shine kaga abin da ido baro baro. Fa huwa ainu yaqinin fil martabataini, a duka martabar biyu ainul yaqini ne, da wanda ka gan shi a nan duniya da wanda ka gan shi a lahira. Irin na lahira babu wanda zai gan shi sai annabawa. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ce: "Rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta", qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Wannan liyatma'inna qalbi shine ainul yaqin. Yana da ilmul yaqin, amma yana son yayi taraqqi ila ainil yaqin, ce walakin liyatma'inna qalbi, shine Allah ya nuna masa. To kai zaka samu irin wannan? Ba ka samu ba. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karatu sai bayan sallah kuma insha Allah.